A watan Ramadan. Shiri na uku za mu tashi a ƙofa ta 14, ita ce wato ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce na cewa, shin bana ba ku labari da mafi alkhairin ayyukan da kuke aikata ba, wanda ya fi kowanne alkhairi, sannan kuma wanda ya fi tsarkake ku a wurin Allah fiye da kowanne, sannan wanda ya fi ɗaga darajan ku a wurin mamallakin ku, wanda ya fi ɗaga darajan ku wurin Allah, sannan aikin da ya fi muku alkhairi na ku haɗu da ku ciyar da azurfa ko zinariya, sannan kuma wanda ya fi alkhairi ku haɗu da maƙiyanku ku daki wuyayensu ko su daki naku wuyayen? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce ƙwarai da gaske. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato shine ambatan Allah, shine wannan aiki yafi dukkan waɗannan abubuwa da na faɗa muku. Imam Tirmidhi shi ya rawaito wannan hadisi. Sannan ƙofar mu ta 15 ita ce yawan istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce duk wanda ya lazumci istighfari, Allah subhanahu wata'ala zai sa a dukkan wani damuwansa ya zamto akwai kwaranyewa, sannan kuma a cikin dukkan kunci Allah ya bashi mafita, sannan Allah ya alkawarin zai azurta shi ta inda baya tsammani. Abu Dawud da Imamun Nasa'i su suka rawaito hadisi. Kofa ta 16 shine kyautata alola, wato yin ta kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ba tare da hanzari ba ko rashin yin ta a bisa ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kyautata yayi alola kuma ya kyautata alolansa, zai fita daga zunubansa, wato zunubai za su fita daga jikinsa har sai an kai matakin da waɗannan zunubai suna zuba daga ƙumbunansa, Allah subhanahu ta'ala yana raba shi da su. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Sai ƙofar mu ta 18, wato shine shahada, yin shahada bayan alola. Abin nufi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da ya yi alola kuma ya kyautata alola, mun faɗi kyautata alola shine yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sannan ya buɗi baki ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya faɗi wannan, za a buɗe masa ƙofofin aljanna, ya shiga aljanna ta ƙofar da ya ga dama. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ƙofar mu ta 18, yan uwa masu albarka, ita ce wato kiyaye alola, ma'ana ya zamto kullum kana cikin alola a cikin rayuwarka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa wani ɓangare hadisi yake cewa ku sani mafi alkhairin ayyukan ku ita ce sallah, sannan ba wanda yake kiyaye alola face mutumin da Allah ya yarda da imaninsa. Kofar mu ta 19, yin asuwaki ya kai dan uwa mai albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa in dan baicin kada in matsa ma al'ummata, da na umurce su da yin asuwaki duk lokacin da suka tashi za su yi sallah. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito hadisi. Kofar mu ta 20 shine yin sallah raka'a biyu a duk lokacin da kai alola. In kana yin alola, ko lokacin sallah ne ko ba lokacin sallah ba ne, in dai ba lokacin da aka haramta nafila ba ne, to kai alola a cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa babu wani mutum wanda zai yi alola, ya kyautata alolansa, ya yi sallah raka'a biyu, yana mai fuskantar Allah da zuciyarsa da gangan jikinsa, wato face Allah subhanahu ta'ala ya wajabta wa wannan mutum aljanna, ma'ana sai aljanna ta tabbata a gare shi ranar alkiyama. Imamu Muslim ya ruwaito. Mu haɗu a shiri na huɗu, ƙofa ta 20.